Idan Allah maɗaukin sarki ya tsara zaka samu kuɗi, wallahi ko ka ce baka so sai ka samu. Kawai ko baka yi niyyar ka tara ba, wallahi sai ya taru. Abdurrahman ibn Auf, a tarihinsa da ake bayarwa, shi da Nana Aisha, tana gida sai ta ji motsin ƙasa daga nesa. Ta ce, "Wannan motsin me nake?" Sai aka ce ai tsakanin a kayan Abdurrahman ibn Auf ne ya shigo gari. Yanzu haka ba su shigo, suna bayan gari, kamar ka ce daga nan zuwa kamar Old Airport. Amma kana nan ƙasa tana motsi saboda nauyin laftu da ke kan raƙumansa. Ta ce, "Ayya, na ji manzo Allah yana cewa zai shiga aljanna da rarrafe, sahabbai za su riga shiga aljanna yawa saboda dukiyarsa." Aka je aka gaya masa, ya to yayi gurfana gaban ta, ya ce, "Ya umma, annabi ya faɗa haka." Ta ce ya faɗa. Wasu malamai suna ganin magana bata inganta ba. Ya manzo Allah ya faɗa? Ta ce ya faɗa. Me yasa? Ta ce akan dukiyar da Allah ya baka. Ya ce, "In Allah ya biya umma, ni ma da kafata zan shiga." Ana kawo kayan, lokacin garin Madina ana cikin yunwa. Ya ce a dakata da kuɗin da kayan a bakin masallacin Annabi. Aka dakata, 'yan kasuwa suka zo. Ya ce, "Waye mai siya?" Wane zai ce, "Na ce laftun miliyan kaza." Sai ce, "Ban siyar ba." Wani ya ce, "Na tiya miliyan kaza." Ya ce, "Ban siyar ba. Na tiya miliyan kaza." 'Yan kasuwan Madina suka haɗa kansu a waje ɗaya, suka ce, "Mu haɗa kuɗin mu duka mu sai, ai za mu ci riba tunda al'umma na da buƙata." Aka haɗa kuɗi, aka ce kaza. Fiye da aka ninka masa kuɗin kayan, kamar ya siyo kayan miliyan 200, aka siya miliyan 400. Ya ce bai suka ce, "To bari mu koma gefe mu ga wanda isa siya kayan nan da farashi sama da namu." Ya ce, "Ina da wanda zai siya kayan da farashi sama da naku." Daga baya ya ce, "Ba za ku iya siya ba." Suka ce, "Mu mun san ba wanda isa siya kayan nan, kuma akwai wanda isa siya mu gani." Sai ya ce, "Allah maɗaukin sarki zan sayarwa, na ce Allah al'umma ta ɗiba fi sabilillahi." Dukiyarsa gaba ɗaya babu ko naira da ya shiga da shi gida, kuɗin kenan kuma duka ya bayar. Kafin ka ba da wata ɗaya kuɗin ya ƙara taruwa. Da ya mutu da aka ɗauki mutane kwangila suka yi kwana 30 sai daga kuɗin shi. Kowa gari da sai na nan shekanta. Kai dai dan Allah ya tashi baka sai ya baka. Shi sa Allah ya ce, "Inna Allah yarzuqu man sha'u bighairi hisab." Bahaushe ya ce kashin ne baka tako ba, arziki kashi ne, in ka tako shi kenan. In dai ka tako kawai lahiya lahiya.